Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu yau za mu yi magana akan matsaloli da kan iya faruwa ga waɗanda suka yi aure, ma'ana burjinsu kuma ba su dace ba. Ma'ana burjinsu ba su dace da juna ba kuma an riga an yi auren. Idan mutum ya auri ma'ana mace wacce burjinsu bai dace da juna ba, akwai wasu matsaloli da kan iya fuskanta ko kuwa kan iya zuwa cikin lamarin auren da yawa. Daga cikin matsalolin wasu na tasiri sosai, wasu kuma ba su da tasiri sosai. Saboda haka yana da kyau a ɗauki addu'a da muhimmanci a irin wannan haɗuwa. Daga cikin abubuwan da ake iya yawan ma'ana ake yawan fuskanta shine akwai rashin fahimtar juna. Matuƙar aka yi aure tsakanin mace da namiji burjansu ba su dace da juna ba, to akan iya samun matsaloli daban-daban waɗanda kan iya kawo matsala a rayuwan. Duk da ƙoƙarin kyautatawa tsakaninsu, za ka samu ma'ana yawan saɓani na kasancewa ko da yaushe ko kuwa yau da kullum da sauransu. Kamar yadda malaman falaki suke faɗa cewa burjai marasa jituwa sukan ƙara rikicewar zuciya da al'amarin auren kullum. Ma'ana idan ya kasance burjin ma'ana burjin ba su dace da juna ba kuma aka yi auren, hakan zai iya sawa kusan ko da yaushe ana yawan samun saɓani ko kuwa rashin fahimta da kuma gazawar ma'ana dauriyar zuciya da sauransu. Wannan shine babban ƙalubale. Sannan daga cikin matsalolin ana iya samun yawan rigima da tashin hankali. Rashin daidaito a halaye yana iya haifar da yawan saɓani kan kowane abu. Misali, burjin ruwa wato ma'i na da tausayi da jin ƙai. Sannan kuma burjin wuta nari kenan yana da hanzari da zafin zuciya. Wannan bambancin kan kawo rikice-rikice akai-akai. Ma'ana idan muka kalli cewa za mu ga cewa shi haɗin ma'i da nari kaga ba su iya haɗuwa waje ɗaya ba a aure. Saboda haka ana iya samun dacewar aure ne nan idan muka kalli ko kuma muka samu masu burjin turabi da kuma ma'i, nari kuma da hawa'i. Su ne auren da suka fi dacewa. Za ka ga an samu daidaito cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma an samu sauƙi wajen rikice-rikice da makamantansu. Sannan za ka samu akwai rashin daidaito wajen manufa guda ɗaya ko kuwa sha'awar wani abu da sauransu. Idan burjanku ba su dace ba, ƙila abubuwan da kuke so da burin rayuwarku su bambanta. Ma'ana abin da macen take so daban, abin da namijin yake so daban. Misali, ɗaya yana son zaman natsuwa yayin da ɗayan yana neman yawan rikici da shagala wanda zai iya kawo saɓani da nisantar ma'ana nisantar juna. Wannan matsalolin suna iya faruwa sosai game da abin da ya shafi al'amuran aure. Kuma damuwa da rashin kwanciyar hankali shine nan babban matsalar ma da yake faruwa akan al'amuran auren da yake an yi shi ma'ana da burjan da ba su dace da juna ba. Burjai marasa jituwa kan sa aure ya cika da damuwa, zuciya na iya yawan jin raɗaɗi, auren kuma na ya zama kamar ƙalubale fiye da jin daɗi. Ma'ana shi auren ya iya kasancewa ƙalubalensa yana yin yawa fiye da jin daɗi. Sannan za ka samu akwai yiwuwar wannan auren ma yana kaiwa ga rabuwa saboda yawan rikice-rikice da yake faruwa a cikinsa. Amma dai addu'a tana tasiri sosai. In an dage da addu'o'i da suka dace da burjan, to insha Allah za a samu biyan buƙata kuma za a zauna lafiya da kuma za a samu dukkan nasarorin da ake ma'ana ake nema na rayuwa. Aure irin wannan yana saurin lalacewa. Burjai marasa daidaito ba su da daɗin ma'ana haɗi ko tallafa ma juna. Misali, ba sa taimakon juna. Idan ka samu macen da bata dace da burjinka ba, to babu wani abu da za ka yi ko ta tausaya maka ko ta tallafa maka da wasu abu makamantan haka. Komai za ta yi su ne kai tsaye ba tare da tunanin wani abu ba da sauransu. Wannan shine nan babban ƙalubalen da ke faruwa. Duk da haka waɗannan sukan yi ma'ana waɗanda already sun riga sun yi wannan auren, to su dage da yin addu'a da kuma amfani da hatimin da ya dace da burjansu. Za su samu fahimtar juna da kyautatawa insha Allah. Amma ga waɗanda ba su yi auren ba, ya kamata su nemi sanin burjansu domin rage yawan matsaloli irin waɗannan da makamantansu. Wannan shine nan bayani a game da wannan. Saboda haka yin hakan yana tasiri sosai da yin addu'a insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya 09169020915 insha Allah. Abin da muka daidai muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan sa, wannan muka kuskure kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.